Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai gado, kashi na 28. Ka bi komai a hankali, Alhaji, shi aure lokaci ne da shi. Addu'a ku Bilkisu take buƙata. Idan ana addu'ar da sanin Allah zai kawo mata miji nagari wanda za ku yi alfahari da shi. Gaggawa tana daga sheɗan. Kar gaggawa ganin Bilkisu ta yi aure ya sa ka aurar da ita inda za ka zo kana da na sani. Hannunsa Abba ya saka ya yamutsa suma kansa ya ce, "Me yasa ban ji ba? Me yasa na yi gaggawa wai? Wai me na aikata wa kaina da kuma ‘'yata da ahalina baki ɗaya?" Share hawaye ya ce, "Ban kyauta wa kaina ba, wallahi ban kyauta ba. Yanzu idan Yakubu ta tsine min ya zan yi kenan? Shi kenan na yi babin babu kenan, babu wan babu ƙanin, kai cuna ni da Bashir. Dama hannun agogo ya koma baya, da na gyara kuskuren da na aikata." Ƙarar buɗe gidan nasu ya sa ya saurin ɗago kansa da kansa yari, ya gani sun fice daga motar. Ruwa ya ji a fuskarsa ya saurin taɓawa ya ji ashe kuka yake yi. Ko da suka shiga gidan, kallon ɗakin Bilkisu kawai suke yi, ba su ji alamun motsinsu ba. Ita dai daman mama ɗakin ta nufa tana jin son kwanciya. Ita kuma Yakumbo ɗakin Bilkisu ta daddafa ta shiga tana kiran sunanta. "Mai gado, mai gado ke?" Shiru babu alamun magana. Ɗakin Yakumbo take bi da kallo, ganin babu komai a ciki sai gado da kuma wardrobe. Da sauri ta fito, ta manta ma da nauyin jikin nata ta fara kwalawa Abba kira. Abba na daga ɗaki ya fara jiyo kiran Yakumbo da ƙarfi. Da sauri ya rintse idanuwansa yana jin faɗuwar gaba kamar ya yi shiru. Amma jin tana kuma kusanto ɗakin nasa ya sa ya saurin zuga jallabiyar hannunsa ya ce, "Na'am Yakumbo." Suna haɗuwa ta kalle sa soro cikin karyayyar murya ta ce, "Ina take? Ina gabar mai gado ta tafi?" Gasa bakin magana Abba sai kawai tsuguna ya fashe da kuka ya ce, "Ban sani ba Yakumbo, wallahi tallahi ban sani ba. Mun kai ki asibiti rana kuma muna dawowa ni da Alhaji Ƙarami. Kawai muka ga ta kwashe komai nata ta tafi." Ya ƙarasa yana sharci hawaye. Da Abba bango Yakumbo ta ce, "Haka zaki yi mana mai gadon zinare, me yasa? Me yasa zaki dawo gare mu kuma ki ƙara gudun mu? Don Allah ki dawo." Ta faɗa jiri na neman kayan da ita. Da sauri Alhaji Ƙarami wanda ke bayan Yakumbo ya tallafe ta, suka kafa a mata suka shiga da ita ɗakinta tare da kwantar da ita akan katifa. Suna ajiye ta Alhaji Ƙarami fito domin zuwa wajen tasa uwar. Ya ba Abba da tasa uwar a ɗaki. Yana shiga ya gama matsaye jikin windo ta kama labule tana share hawaye. Kusa da ita ya tsaya ya ce, "Mama." Ɗaga masa hannu ta ce, "Na ji komai Alhaji Ƙarami, ta gudu ko?" Ba a sa ran shi ba ya gyaɗa mata kai. Sannan ya ce, "Don Allah mama ki yi haƙuri in." Dakatar da shi ta hanyar juyawa ta ce, "Babu komai Alhaji Ƙarami, ina mata addu'ar Allah ya kula da ita a duk inda take, kuma Allah ya shirye ta ya dawo da ita hanyar daidai." Da amin Alhaji Ƙarami ya amsa sannan ya juya ya fita. Bayan ya gama mata kwanta tare da juya masa baya. Addu'a sosai Abba ya miƙe da ita ya kuma saka ana yi masa domin duk inda Bilkisu take hankalinta ya tashi ta dawo gida. Ba Abba kaɗai ba ma, har ta yaya Kumba da mama duk da bata nunawa, amma ita kaɗai ta san halin da take ciki game da lamarin Bilkisu. Abin ya yi bala'in taɓa ta ba kaɗan ba, domin tuntun ta fara wata irin rama ta tashin hankali. Ko da mami da daɗin Kaduna suka kawo musu ziyara, haka mama ta saka su a gaba. Ta dinga kuka tana sanar musu da dukkan abin da yake faruwa na game da rayuwar Bilkisu. Ita kanta mami ta yi kuka, ta girgiza da jin lamarin ba kaɗan ba. Haka a wajen daɗin Kaduna ma ya shiga tashin hankali da ya jima bai shiga ba. Kuma ya yi addu'a sannan ya alƙawarin bazama ko ina a faɗin Najeriya domin ganin inda Bilkisu take. Godiya sosai mama ta yi musu sannan suka rabu cikin jin daɗi da kewar juna. Kwana 2 kaɗai mami ta yi a gidan mama, amma mama ji take kamar sun yi shekaru. Domin ƙarancin mami a gare su kullum sake ƙaruwa yake yi. Ko da su daɗin Kaduna suka tashi, a gidan wata cousin ɗin suka yada zango. Sun je su gaishe ta ne tunda ya samu hutun aiki shi sa suka zo ziyara. Ta san abin da yake faruwa na ɓatan Bilkisu, amma tabbas bata san har ta dawo da sabon addini ba kuma ta ƙara guduwa. Sai da daɗi ya faɗa mata. Duk da bata son Bilkisu amma bata ji daɗin wannan lamari ba. Kuma haka ta share hawaye tana faɗa wa daɗi, wai mama ta zubar da zumuncin su. Kwata-kwata mama bata neme ta ba, ko wani abin ne ya faru sai da ta ji a gari. Haka ma ta nuna wa yayanta halin rashin zumuncin. Ba sa zuwa su gaida ita. Za ta iya cewa ma rabon da ta saka Bilkisu a idonta tun zuwan da ta yi kallon lefen Ummi. Ta yi tafiyar ta bata ƙara zuwa inda take ba, domin ko bikin bata zo ba. Sannan ta rufe da cewar daman kar ma a yi zancen Amina, domin Amina ba ta da kunya kowa ya sani a dangi. Babu wanda ya ƙyale take ganin mutuncinsa, domin ko haɗuwa suka yi a sabga to fa da ƙyar ta gaida manya. Murmushi mami ta ce, "Amma ina ganin matsala ai duk daga ku ne.
Ke ba kya neman mama, domin a ganina duk inda mutum yake maka, idan har kana neman sa, dole ne wata rana yadda makamansa ya neme ka. Gaskiya laifin naku ne duka. Riƙe baki Mama Zulfa ta ce, "To sarkin iya yi diyar tsari, ai ke matsala ta da ke kenan. Komai ke a kin iya kike, kuma komai ke a tsare yake a wajenki. To shin ma ina ruwanki da shiga maganar 'yan uwa? In ce ke surika ce a cikin mu ko? To shishigin na menene? Da Allah ki dinga shiru kina buris da abin da babu ruwanki." Murmushi mami te za ta kuma magana, Daddy ya ce, "Please, enough haka." Sai ya kalli Mama Zulfa ya ce, "Yayi za mu wuce, akwai wani abin ne?" Ɗaga kai ta ce, "Sana'a nake son fara domin zaman haka ya ishe ni. Shi ma mai gidan nan baya ba da kuɗi kwata-kwata wallahi. Idan aka ga kuɗinsa ya shiga hannuna, to kuɗin cefane ne ko na makarantar yara. Shi yasa na yanke shawarar fara sana'a wacce za ta dinga kawo min kuɗaɗen shiga." Dariya Daddy ya ce, "Babu damuwa, zan aiko miki da kuɗi insha Allahu. Ki sa mun tare ya tura min account number ɗinki sai na saka a ciki." Godiya sosai ta yi masa, sannan da suka tashi tafiya ya ajiye mata 20,000. Godiya ta yi sosai ta rako su har soro. Da yake Daddy ya riga su fita, hakan yasa ya shiga mota yana jiran mami. Ita ko mami dan tsayawa ta sannan ta ciro 10,000 ta bawa Mama Zulfa ta ce, "Ga wannan, babu yawa." Karɓa Mama Zulfa ta ce, "To fa ikon Allah, har haka mami, to na gode. Da Allah ki kuma yi masa godiya, don na san shi ne ya baki bani kafin ku shigo. Na gode sosai." Kai mami ta jingina ta ce, "To shi kenan, mu ma mun gode." Da sauri Mama Zulfa ta dawo cikin gida ta adana 'yan kuɗaɗenta, sannan ta ciro 2,000 a ciki ta watsa a jaka. Mijinta ta kira ta ce masa za ta je dubiyar surukarta. Ya Zainab ta kwanta asibiti har ta fito bata je ba. Lamuni ya yi mata sannan ta zaro mayafi ta fice daga gidan. Zuciyar ta fes da 'yan kuɗaɗen da ta samu. Minti 30 da ya kama Mazulfa gidan su mama. Da sallama ta shiga gidan tana matsar hawaye. Da sauri mama ta taso ta tarye tana cewa, "A'a Zulfa, lafiya zaki shigo da kuka haka?" Fuski hannunta ta yi ta yi cikin ɗakin mama ta zauna a kujera tana ƙara sautin kukanta. Zama ita ma maman ta yi da al'ajabi ta ce, "Wai me ke faruwa ne Zulfa? Wa ya taɓa ki?" Da sauri ta ɗago ta ce, "Ke ce kika taɓa ni ya Zainab, yanzu fi sabilillahi saboda ba uwar mu ɗaya uban mu ɗaya ba, shine kika banzatar da ni kika wofintar da ni. Yaushe gaban da mu ci ɗuriyar juna? Kin san dai ba waya ce da ni ba, a lokutan baya bari na dinga kiran ki. Yanzu dan Allah ba dan Daddy ya je min ɗazu ba da kwata-kwata ba zan san halin da kuke ciki ba. Na ko auren Bilkisu baki faɗa wa kowa ba. Haka zalika tafiyarta da ɓacewa ta babu wanda kika faɗawa sai a gari muka ji. Yanzu kuma a ce har ta ta canza wani addinin baki sanar da mu ba. Ai ko ba mu da yadda za mu ko gudunmawar addu'a ma ma yi muku. Amma ai shikenan, Allah ya ji kan baba da rahama. Da yana raye da ba mu kukan zumunci ba. Baba ta ɗauke mu kamar dai ita ce ta haife mu. Ta gina shaƙuwa a tsakaninmu. Amma yanzu duk kin watsar da mu ya Zainab gas." Yanayin fushi ya fara hawa kan mama. Da haka da sauri ta ɗaga Mama Zulfa hannu ta ce, "Dakata haka Zulfa, ta yaya zaki zo kina zuba surutu kuma wacce ta ƙone aka? Ni ban watsar da ku ba, ku ne ku watsar da ni. Kuma da kuna tuna alkhairin da babu ta yi muku, har kuna da zara wofintar da ni, ina nan ƙiri-ƙiri ko sabga ku ka daina gaya min. Sai dai na ji a waje, na je muku. Ko za ku iya lissafe su nawa kuka sabga ba tare da kun faɗa min ba, kuma ku ganni a wajen. Shin ba kwa mamakin hakan? Kuma da ke faɗar wannan maganganun, in ce Bilkisu ma ba san da kuke yi ba. Kar ki ga ina sharewa ina nuna ban san komai ba, ku ce za ku raina min hankali. Nan fa kafa da kafa Bilkisu ta ɗauka ta tafi sunan 'yar gidan Rashida. Ke da uwar Rashidan ku ci mata mutunci ku wulaƙanta ta. Sunan da Rashida ta raɗa yarinyar Bilkisu, sai da kai kutun kutun ku canza wa yarinyar suna saboda kar ta yi baƙin jinin Bilkisu. Haka nan yaran ku suka saka Bilkisu a gaba kamar za su cinye ta. Sannan duk amintar Rashida da Bilkisu sai da kuka san yadda kuka yi kuka datse ta, kuka raba tsakaninsu saboda wai kar ta aure mata miji. Duk babu abin da ban sani ba wanda kuke min ni da yayana. To akan me zan na biye muku mu lalace? Shi yasa na janye yarana ni ma na ja gefe. Kuma wallahi da na san Daddy zai sanar da ke zancen Bilkisun nan, da na hane shi tunda ba ƙaunarta kuke ba. Ni da na san masoyin gaskiya kake faɗa matsalar ka ya taya ka kuka. Shi ko masoyin ƙarya da shi za a jimanta sannan ba da sanin ka ba ya taya ka shela. Tsimo mama Zulfa ta yi tana jin kamar ta keta da gudu domin ba ta yi zaton mama duk ta san wannan abubuwan ba, shi sa ta saurin cewa, "Haba ya Zainab, ai ko me ya faru kamata ya yafe wa juna. Ni ban san sanda kike koyi rashin haƙuri ba wallahi. Amma shi kenan, ki yi haƙuri, mun yi kuskure, ba za mu ƙara ba." Tashi mama ta kawo mata ruwa ta ce, "Ga ruwa ki sha, ban ƙarasa girki ba." Da sai Mama Zulfa ta ce, "Ai na ƙoshi ma ya Zainab, ni da mun jaje na zo da kuma jimami.
Sai gashi kina ta zaro magana. Ya aka ji da wannan ibtila'i? Allah ya kawo ƙarshen lamarin. Da amin mama ta amsa, ta ja bakinta ta yi shiru. Kasa ci gaba da magana Mama Zulfa ta yi, sai kawai ta tashi ta ce, "Bara na gaisa da Yakumbo, sai na zo na tafi." Da tun mama ta amsa, sannan ta raka ta ɗakin Yakumbo. Barci ma Yakumban take yi, amma a haka mama ta tashi ta suka gaisa. Ita kanta Yakumbo abin mamaki ya bata, da haka ta ce, "Yau Zulfa ce a cikin gidan namu, ko da ɓatan kai kika yi, Zulfa?" Cike da kunya Mama Zulfa ta ce, "A'a Yakumbo." Kai Yakumbo ta ɗaga ta ce, "To sannu da ziyara." Mama Zulfa na fita ana magariba, kafin sallar isha'i tuni su Abba suka dawo saboda san baya jin daɗin jikinsa. Ko da suka zauna hira ce guda ɗaya ta Allah ya bayyana da Bilkisu cikin gaggawa. Ita dai mama sai dai ta ce amin a cikin ranta, amma san bata nuna abin ya dame ta ba. Sai duk wanda ya kalle ta ya san tana kukan zuci ne da ɗimuwar bayan fage. Wajen tara saura sai ga sallamar Umma da kuma Aziza. Cike da mamaki suke bin su da kallo don ba san zuwan menene wannan ba. Har ƙasa Umma ta tsugunna ta gaida Yakumba cikin ladabi. Sai kuma ta juya ta gaida mama a gatsine don ba a san ranta ba. Haka ma Aziza ta gaida su tana musu da dariyar tsantsanci da suke ciki. Harara Umma Yakumba ta yi ta ce, "To, gayyan na ayye, me kika zo min cikin gida?" A da da kai zuciya ne su Umma ta ɗan yi murmushi, ta kuma sadda kai ƙasa ta ce, "Dama akan maganar mu ne da kika zartar da hukunci, shine na ce bara ni dawo in ji inda aka tsaya." A rashin fahimta Yakumba ta ce, "Wace irin magana kuma, wace iriyar matsaya?" A ɗan kaikaici ta kalli Abba ta ko kallon inda take baya yi. Baki ta ɗan cije cikin takaici sannan ta ce, "Dama lokacin da kika saka abban su ya sake ni, kika ce har sai Bilkisu ta dawo sannan zai mayar da ni. To na ji labarin Bilkisu ta dawo, shi yasa na ce bara na zo na ji ko kin saka ya mayar da ni ɗin ne." Wata dariya baki da hankali ya kuma ta saka. Sai da ta yi mai isarta sannan ta ɗago ta ce wa Umma, "Ashe har yanzu kanki da motsi, Karimatu? Ai ban san rashin hankalin naki da kuma rashin darajarki har ya kai ki zo bikon miji ba. To bari ki ji, wallahi tallahi Bashar ya gama aurenki har abada kuwa. Ke banda baki da tunani, har kina da zarra da zaki zo ki ce wai a maida aurenki? To ban mayar da ke ba, kuma ba zai taɓa mayar da ke ba. Ai ko baki ji labarin halin da mai gari ta dawo gida a gari ba. Na san wannan rasa kunyar ƴar taki ta sanar da ke. Saboda haka ki tashi ki bani waje. Ai tunda kika ga ziga kuma kika angaza Bashar ya danƙa mai gado a hannun azzalumai, wallahi kin yi gaba da igiyoyin aurenki dukansu." Kasa motsi Umma ta saboda baƙin ciki, ji take yi kamar ta zabga Yakumba mari ko ta shaƙe ta sai ta ga bata numfashi sannan ta barta. Ita kuma Yakumbo ganin Umma ta ƙi ko motsi yasa ta zaro mucin hannunta ta kawo Umma duka da shi ta ce, "Za ki tashi ki fice ko sai na kira almajirai sun yi miki makawiya su ajiye miki a bakin titi." Da sauri Umma ta miƙe jikinta na rawa, tana kallon Yakumbo tana jin kamar ta cire mata harshe. Tashi ita ma Aziza ta tana kuka ta ja hannun Umma da ke turjewa da sakin haki kamar wacce za ta yi duka suka fice. Tsaki Yakumbo ta ja ta ce, "O, ni da kori, Allah wadaran naka ya lalace wallahi." A can wajen Bilkisu kuwa zuciyar ta kasa sukuni. Yau mafarkin da take yi da jariri yana kuka tare da miƙo mata hannu ya ishe ta. Wani sa'in tana isa inda yake, idan kuma ta je ɗaukar sa sai ta ga wata mummunan halitta ta bijiro ta ɗauke shi. Wani sa'in kuma idan ta ji za ta nufi wajen shi sai ta ji tana tafiya ana maida ta baya. Wani abin ya ishe ta, shi yasa ta iya buɗe baki ta faɗa wa Joseph. A ranar Joseph dariya ya ce mata, "Ko za ki samu na wani bebin ne? Kin ga dama Emmanuel ya yi ƙwari, sista yake buƙata." Ba zai gane halin da take ciki ba, shi yasa kawai ta yi masa shiru. Tana fatan a ce ya gane ɗin. Tashi tai za ta koma ɗaki ta ji kamar ana bin bayanta. Da sauri ta waigo sai dai bata ga kowa ba. Kuma juyawa ta ta ci gaba da tafiya. Nan ma da sauri ta kuma juyawa ta kalli bayanta jin ana kuma bin sawunta. Tana juyawa ta ga wata baƙar inuwa wuf ta shige ta gefenta. Kafin ta yi wani yunƙuri tun ta ji wata iska ta shige kunnenta da hancinta. A wajen da tsugunna tana ƙwala ihu saboda ɗaure mata kanta ya yi tamar kamar zai fashe. Da gudu ta ga Joseph ya taho kanta yana kiran sunanta. Bata san me take yi ba, kawai da ta ji ta saki jikinta ta daina motsi kamar ta tafi suman wucin gadi. Da gudu da Joseph ya hanyar Daddy yana kwala masa kira. Da sauri Daddy ya sako daga kan gadon yana ɗaure rigar wankan da ke jikinsa ya ce, "Menene?" Kama shi Joseph ya ce, "Ka zo ka ga Rose ta faɗi." Da sauri Daddy ya biyo bayansa duk da ya san da faruwar lamarin, sai kawai nuna tsantsar tashin hankalinsa. Wai, wannan Bilkisu kina ganin jarabawa kala-kala.
Don masu sauraro, domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa, ku biyo mu zuwan shiri na gaba. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.